To fa, labarai da ɗumi su, mu fara da kanun labaran. Xabi Alonso zai jagoranci wasan ƙarshe na farko a matsayin kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An ɗauki hoto na wasan ƙarshe tsakanin kwacin Real Madrid da kuma kwacin Barcelona. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, shine zai yanke hukunci akan zai buga wasan gobe da Barcelona ko kuma bai zai buga ba. Dan wasa Rodrigo, rahoto ya tabbatar zai buga wasan gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Magana ta ƙwarin gwiwa da Xabi Alonso ya yi a gaban manema labarai gabanin wasan gobe da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan ƙarshe ɗinsa na farko, ma'ana final kenan. Zai jagoranci final ɗinsa na farko a matsayin kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan gobe wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe shi yake da iko ya yanke hukunci akan cewa zai buga wasan gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko kuma bai zai buga wannan wasan ba. Amma kuma daga ƙarshen wannan rahoton sun yi sharhi akan cewa idan har ɗan wasa Kylian Mbappe bai zai buga wannan wasan ba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, me amfanin yayi tafiya ta awa 6 daga birnin Madrid zuwa ƙasar Saudiya domin shirya fafata wannan wasan? Sai kuma batu a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso ya magantu a dangane da wasan gobe a gaban manema labarai, yayin da ya bayyana cewa tabbas muna da ƙwarin gwiwa cewa za mu iya yin nasara a wasan gobe. Yace kuma dukkanmu mun yarda da hakan, inji kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso. Sai kuma batu a dangane da hoto da aka saba ɗauka tsakanin kwaci da kwaci waɗanda za su buga wannan wasan ƙarshen, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kwacinta da kuma kwacin Barcelona Hansi Flick sun ɗauki hoton nan kamar yadda kuke gani. Xabi Alonso da kuma Hansi Flick, kowa ya riƙe rigar ƙungiyarsa, sannan kuma an ɗauki hoton ne a kofi na tsakaninsu, daga bisani kuma aka gaisa. So sai dai mu yi wa ƙungiyar da take da sa'a fatan nasara a wannan wasan. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Rodrigo, rahoto ya tabbatar da cewa yanzu ɗan wasa Rodrigo bai da wani matsala tattare da shi, sannan kuma zai buga wasan gobe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din wanda za ta doka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Idan kuma muka koma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Hansi Flick a gaban manema labarai ya amsa tambayar cewa tabbas ko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi amfani da ɗan wasa Kylian Mbappe ko kuma ba ta yi amfani da shi ba, babu wani tsari nasu da suka shirya wanda za su fito a wannan wasan da za su canja, sannan kuma babu wani ɗan wasa ko kuma wasu 'yan wasa da za su shirya domin su maki ɗan wasa Kylian Mbappe. So wai abun faɗan ma anan, idan har ta tabbata ɗan wasa Kylian Mbappe zai buga wasan kuma suka shirya wanda zai maki ɗan wasa Kylian Mbappe, waye zai riƙe ɗan wasa Rodrigo wanda ya dawo yake cin ganiyarsa a halin yanzu? Sannan kuma shi ma ɗan wasa Vini Jr mun sani wasan El Clasico wasan da yake son ganin ya haska ne a wannan wasan. So ɗan wasa Vini Jr shi ma ya za su yi da shi? So Hansi Flick da ya ce babu wani tsari da za su canja na fuskantar wannan wasan. Sai kuma batu na ƙarshe a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso, rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu aikinsa yana cikin ƙoshin lafiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid biyo bayan nasara da ya samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. Ko da a ce ya iya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a final na gobe ko kuma bai doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba, babu wani abu da zai canja. Xabi Alonso zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.